Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A shirinmu na tambaya da amsa wanda yake gudana yanzu kai tsaye, wanda Shehu Gwani Haruna Gashuwa yake amsawa. Yau za a gabatar da shirin ne akan maudu'in riba. Mecece riba, wato menene riba? Za a gudanar da tambaya akan haka insha Allahu. Za yanzu malam zai gabatar da shimfiɗan shirin insha Allahu. Daga baya za a buɗe lambobin waya, ko da mutum ya kira ya ji ba a ɗaga ba, insha Allah an ɗan jima kaɗan sai ya maimaita. Za a amsa waya yanzu insha Allahu. Malam zai fara. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'adu, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko muna miƙa wa yan uwa uzurinmu na rashin farawa akan lokaci. An yi 12, a shi yanzu mun doshi ƙarfe 1 saboda wasu dalilai da suka taso wanda ya hana mu zama ɗin. Muna fatan yan uwa za a karɓi uzurinmu. Alhamdulillah. Muna yi wa Allah ta'ala godiya mara iyaka wanda cikin falalashi da rahamashi da ikon shi da yadda shi ya ƙara haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan zama da muka saba muna yi duk ƙarshen sati ko duk sati, wanda a zaman muka zauna mu tattauna akan abin da ya shafi a matsalolinmu na addininmu na musulunci, wanda a cikin mukan duba 'yan ɓangarori da dama mu ga menene za mu ɗauko mu tattauna a kai ko mu maganta a kansu ko mu yi wa kanmu nasiha a kai domin mu samu tsira ta duniyarmu da ta lahirarmu. Kamar yadda muka sani dai, wannan satin kusan masu ƙaddamarwa, masu gabatarwa sun ɗaura ne akan abin da ya shafi, wato kamar dai a ce abin da ya shafi kasuwanci, saye da sayarwa. Sai suka ɗauko topic ɗin sai yake magana akan abin da ya shafi matsala ta riba da kuma ita riba da yake Bahaushe ya musu suna, ya aro ɗaya daga Larabci, ɗayan ma kuma Larabcin ne, sai ɗan juya shi kaɗan sai ambace shi riba, ɗaya kuma riba, wanda dukkan sun aka ambata wa Bahaushe, musamman ɗan arewa, ya san me ake nufi. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani yan uwa, dukkanmu musulmai ne kuma dukkanmu masu neman tsira ne a gurin Allah ta'ala a duniya da kuma lahira duka. Kuma shi musulmi a kowane lokaci, in aka ce musulmi shine wanda ya miƙa wa Allah subhanahu wa ta'ala wato wuyan shi, ba shi da wani abu na karan kanshi sai abin da Allah ta'ala ya tsara mar. Ba zai yi ba sai Allah ya ce ya yi, kuma matuƙar Allah ya ce bari wannan abin zai bar shi koya abin yake, duk yadda ya mar daɗi zai bar shi. Haka kuma duk yadda abin bai mar daɗi wani Allah ya ce ya aikata zai aikata shi don samun tsirar duniya da lahira da samun yardar Allah ta'ala tana cikin wannan hani, umarni da hani ɗin. Akan wannan nema Allah ta'ala bai bar mutane kara zuba ba, sai Allah ta'ala ya aiko da manzanni don su zo su gargaɗi mutane. Allah ta'ala ya aiko manzanni 310 dukkansu don su an tsiratar da wannan al'ummun da aka aiko musu waɗannan manzanni, don a ga an hore su cewa ku yi kaza, an kuma an umarce su ku yi kaza, an kuma hana su akan su bar kaza. A cikin haka Allah ya mana gata ta ƙarshe, ya mana gata mafi girma, gatar da ta sa muka ɗara dukkan al'ummu da suka shuɗe gaba ɗaya. Allah ta'ala ya jinkirtar da mu, bai kawo mu a farko ba, bai kawo mu a tsakiya ba, sai ya aje mu ya kawo mu a ƙarshe don ya ba mu annabin da ya fi kowane annabi cikin dukkan annabawa gaba ɗaya, ya ba mu manzan da ya fi dukkan manzanni cikin manzanni gaba ɗaya, ya ba mu wato Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shine annabinmu. Wannan ta sa muka fi dukkan annabawa, muka fi dukkan wato al'ummu gaba ɗaya, kamar yadda shi annabin namu ya fi dukkan annabawa gaba ɗaya. Wannan falala ce mai zaman kanta ga kuma wannan al'umma. Allah ya wannan al'umma kirari cewa kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wannan ayoyi suna nuna falala ta wannan al'umma. Allah mun gode maka. To ƴan uwa, kamar yadda muka sani, dukkan abin da musulmi zai aikata, baya halitta musulmi ya aikata wannan abin sai ya san hukuncin Allah a ciki. Kamar yadda mai shehu mu mai Akdari kullum yake gaya mana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi wa yas'ala al-ulama'a wa yaktadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Musulmi mumini mukallaf wanda yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi ɗin nan, to duk inda ka ji wala yahillu lahu ko yajibu alaihi, wannan damirin yakan dawo ne kan shi wannan mukallaf din. Mukallaf shine baligin da aka kallafa mar, wato aka kallafa mishi cewa yi kaza ka bar kaza. Shi yasa da farko aka ce farkon abin da yake wajaba akan shi tasihu imanihi, inganta imaninsa. Sannan sai koro magana yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Baya halitta musulmi mukallafi ya aikata wani abu har sai ya san hukuncin Allah a ciki. Domin me? In ka aikata ba tare da sani ba, za ka iya afkawa abin da aka hana, za ka iya kuma kaucewa abin da aka umarce ka da ka aikata. To kaga kenan ashe ya zama wajibi kenan musulmi ya zama dukkan abin da zai yi shi akan sani. Wannan kenan. Shi ya saka a harka ta kasuwanci, in aka ce kasuwanci shine saye da sayarwa, attijara, saye da sayarwa, ko albai'u, ka sayar ka sayo, ka sayar ka sayo, a sayar maka ka saya, ka zo ka nemi a sayar ma kuma a sayar maka. Wannan ita ce kasuwanci. To wannan kusan in muka duba waɗannan abubuwa, abubuwa ne wanda suna da asali. Harka ta saye da sayarwa aba ce wadda ta zo tun kafin a ce ƙablal Islam, kafin musulunci akwai saye da sayarwa. To amma kuma sai ya zama na saye da sayarwar su ta bambanta, he ta saba, ake samun kurakurai da yawa a ciki. Akwai su haramun, akwai su riba a ciki, akwai mutashabiha da yawa a ciki. Da musulunci ya zo sai ya kwaskware ya gyara, sai ya ce ga yadda za a yi saye, ga yadda za a yi sayarwa, duka mai dan a kauce fushin Allah a ciki. Idan muka duba shi harka ta kasuwanci ko harka ta nema, takan zaburar da ɗan adam ne don ya zama ya tsaya da ƙafafun shi. A rayuwa a kullum ana buƙatar ɗan adam, ba a buƙatar ɗan adam a ce kullum yana cikin wahala. Hanyarsa ta yanke wannan wahalar, sai ya bi hanyoyin da zai nema wa kansa halas ɗin shi, ya kauce wa haramun. Idan muka duba a cikin abubuwan da ake cewa ɗan adam ya yi, dole ka sami cikin ɗayan ukun nan ne. Misali, abin da ya shafi nema, dole ka samu musulmi ɗan adam ko wanda ba musulmi, dole ko ka same shi yana noma, ko ka same shi makiyayi, ko ka same shi ɗan kasuwa, zai je ya sayar, ko ya sayo ya sayar, ko ya sayar kuma ya sayo. Dole ka same shi cikin ɗayan ukun nan. To kowanne ka ɗauka abu ne mai zaman kanshi, kuma abu ne mai falala, kuma abu ne wanda yake mai yake wato yake ba wa mutum arziki mai yawan gaske, yakan inganta mutum tattalin arzikin shi, yakan inganta wa gida tattalin arziki, yakan inganta wa al'umma tattalin arziki, yakan inganta wa ƙasa da jiha da ƙaramar hukuma tattalin arziki. In aka samu wannan abubuwa guda uku suka inganta, ko ɗaya daga cikinsu ya inganta, ko dai a same ku makiyaya, ko a same ku manoma, ko a same ku 'yan kasuwa, dole a samu wannan. To a cikin wannan in muka duba kuma kowanne ba wanda annaba ba su yi ba. In ka ɗauko noma, ita ce sana'a ta farko da ɗan adam ya tashi da ita.
Sana'a ta farko da ɗan adam ya tashi da ita babu kamar noma. Annabi Adam alaihi salam, Allah ta'ala da ya kawo shi duniya, abin da ya fara yi a sana'a wadda zai ci da kanshi ita ce noma. Da noma ya fara. Annabi Adam yakan yi noma ya fidda amfani da dama a cikin gonarsa da Allah ta'ala ya ba shi umarnin ya noma kuma ya samu. Haka idan muka duba a sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi sana'ar noma kuma sun yi kasuwanci. To shi ya saka kaga ashe abu ne muhimmi, abu ne mai asali kenan a cikin al'umma a samu noma ta inganta. Shi ya saka ba malamai suka ce ma ba abin da yake, masana suka ce ba abin da yake wato inganta tattalin arziki kamar noma. In ya zama na noman ku ya inganta, to haka arzikin ku zai inganta, haka kuma al'ummar kuma za ta inganta. Duk lokacin da aka ce an rasa manoma a ƙaramar hukuma, ko an rasa manoma a jiha, ko an rasa manoma a ƙasa, ko an rasa manoma a cikin musulmai, to lallai wannan al'ummar, wannan society, dole za a samu rauni da rashin kyakkyawan tattalin arziki a cikinsu saboda sun saki noma. To wannan kenan. Sannan haka kiwo, annaba sun yi kiwo. Annabi Musa alaihi salam ya yi kiwo, Annabi Shu'aibu ya yi kiwo, haka annaba har hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi abin da ya shafi kiwo. To kaga kenan ashe abu ne mai asali. Haka sahabban Annabi sun yi kiwo, haka bayan Allah na gargare sun yi kiwo. Wannan duka hanya ce ta gyara tattalin arziki. Sannan haka in ka zo abin da ya shafi kasuwanci, wanda a kai ne yau za mu yi magana. Idan muka duba abin da ya shafi kasuwanci, saye da sayarwa, dalilan da suka halitta, Allah ta'ala ya halitta musulmai su yi kasuwa, Allah ta'ala ya halitta mu'mine su yi kasuwa. Ayoyin da suka halatta kasuwanci, Allah ta'ala ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Lalle Allah ya halatta saye da sayarwa kuma ya haramta cin riba. Haka nan in ka zo aya da take magana akan bayin Allah da aka ambace su mazaje, sai Allah ta'ala ya ce fi buyuti nazinallahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal sali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un. Kaga rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un, wasu irin mazaje wanda saye da sayarwarsu da kasuwancinsu baya shagaltar da su an zikirin lahi wa iqamis salati wa ita'iz zakka, daga sallah ko zikirin Allah ko ba da zakka. To wannan duka in ka duba kaga yana magana akan waɗanda suke yin kasuwanci, saboda falalar da ke cikin abin da ya shafi kasuwa. Saboda me? Saboda abin da ake samu a cikin abin da ya shafi kasuwa. Shi ya saka ma wata ayar sai take ambatan ka je ka nema din, sai aka ambace ta a matsayin falala. Kai kasuwancin ma sai aka ambace shi a matsayin falala. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bai'a zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, sai ya ce wabtagu min fadlillahi wa zkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Kaga wannan ayar, a cikin ayar ta farko ita ce wazarul bai'a, ku bar saye da sayarwa lokacin da aka fara sallar juma'a, ku bar saye da sayarwar ku. Kaga ana yi kenan. Sannan bayan gama sallah kuma sai ce bai za ku ta salatu fantashiru fil ardi, idan aka gama sallar juma'a kuma ku watsu a bayan ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku je ku nema daga falalar Allah kenan, ku nemi kuɗi, kuɗi ana ambace shi falala. Wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Sannan kuma ku ambaci Allah da yawa, kar ku cikin marabkana, ba don kun ba, an shirya mu haka don ku rabauta duniya da lahira. To wannan ayoyi duka abin da suke nema nunawa shine yin kasuwanci, kamar can da yake cewa famshu fi manakibi hawa kulu min rizqihi, duka yana magana akan abin da ya shafi kasuwanci. Idan muka duba a baya magana da muka yi akan abin da ya shafi noma, ai akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake nuna cewa noman kawai in kai lokacin da kai noma, yace ma min muslimin ya garisu garsan illa kana lahu, illa kana mimma ukila minhu lahu sadaqatun. Ka je kai ka dasa abu ko kai noma, tsiro ya fito, to duk abin da ka shuka ya fito aka yi amfani da shi, to kana da ladan sadaka a cikin wannan abin da aka amfana da shi. Kai akwai hadisin da ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin da Imam Muslim ya kawo, manzon Allah ya ce inda mutum zai noma ya shuka, shuka ta fito, sai tsuntsu ya zo ya ci wannan amfanin, ko dabba ta ci, ko ɓarawo ya shiga ya sata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan satar da aka yi da abin da aka ci na tsuntsu ko na dabba, Ko ɗan adam ya ci, za a yi ta rubuta mishi lada ne, ba za a fasa rubuta lada mai ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama za a rubuta maka ladan kamar kullun kana yin sadaka ne. To kaga wannan duka yan uwa falala ce. To haka idan ka dawo kan harka ta kasuwanci, ka saya ka sayar, a cikin saye da sayarwarka akwai ƙa'idodi da musulunci ya shimfiɗa. Dole a san ƙa'idar da musulunci ya shimfiɗa akan saye da sayarwa. Ba haka kurin mutum zai faɗa kasuwa ya ci gaba da saya yana sayarwa ba. A'a, akwai abubuwan da ya kamata mutum ya kiyaye kafin ya fara kasuwanci. Dole kuma sai ka je ka tambayi malamai, ina so in fara kasuwa, ya ya kamata in fara kasuwan nan? Ka nemi ƙwararru kuma su ma ka yi magana da su. Ina so in yi kasuwanci, wace hanya zan bi ne don in ga na bunƙasa a cikin kasuwata, kuɗin na ya samu da wuri, ko na samu kuɗin da wuri, ko abin da ya kama da haka. Da nawa ya kamata na fara, wace kasuwa ce ta dace da ni? Duka wannan dole sai mutum ya sani kafin ya fara kasuwanci. To amma babban abin da ake so musulmi ya kiyaye shine ka kiyaye haramun a cikin kasuwancinka, ka kiyaye riba a cikin kasuwancinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci haramun to wuta ce ta dace da shi. Haka a Alƙur'ani Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal lazina amanu kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ya ku waɗanne imani ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka arzinta ku. Ma'ana abin da ake buƙata musulmi ya ci, in zai ci ya tabbatar ya ci halas, ka ci ɗayyib, ka ci halal, ka kiyaye haramun. Bayan Allah na gargari sukan kiyaye halas ɗin ma dan kada wata shubuha ta shigo musu ko haramun ta shigo. Halas ɗin ne amma sai su haƙura da ita saboda me? Saboda tsoron kada su afka cikin haramun in suna tsoron akwai shubuha a ciki. To shi yasa Allah ta'ala ya haramta haram. Sannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce kullu lahamin nabata bi haramin fannaru aula bihi, dukkan naman da ya tsira da haramun to wuta ce tafi dacewa da wannan nama. Sannan dole musulmi ya kiyaye haramun a cikin kasuwanci. Haka ana kiyaye kuma riba, muhallin shahid kenan. Ana kiyaye riba a cikin kasuwanci. Riba halas ce, riba kuma haramun ce. To mecece riba? In ka zo a tarifin da malamai suke yi wa riba, in ka zo a lugatan in aka ce riba, sai malamai suka ce shine az-ziyadatu fi shay, ƙarawa a cikin wani abu. Misali kai ƙari akan wani abu shaki ira riba. Kalmar riba tana nufin ƙari, ka ƙara akan wani abu. In ka zo a shar'ance kuma shine riba, sai malamai suka kasa ta kashi-kashi. A kashi biyu da suka kasa sai suka ce akwai ribal fadli, akwai riban nasai. Ribar fadli shine riba ta ƙari, akwai kuma riba ta jinkiri. Wanda riba ta jinkiri wanda ita ce kusan aka fi yin ta a zamanin jahiliya. A zamanin jahiliya shine mutum zai kawo maka, zai zo ya baka kuɗi. In ya baka kuɗi, misali ya baka bashi naira 500,000, sai ce amma ƙa'ida shine ran da zaka biya, zaka biya naira 550,000. Kaga ya ƙara maka 50,000 misali, ko naira 510,000 ya ƙara ma 10,000. Kai ko naira ɗaya ce ya ƙara maka don ya baka bashi ran biya ka zo ka biya, to wannan bashin, wannan ƙarin da ya maka ya zama riba, ko da na naira ɗaya ne ko na kubo ɗaya. Sannan haka yadda suke, idan kuma lokacin biya ya yi baka samu kuɗin da zaka biya ba, to idan ka zo kuma sai a yi cinikin lokacin gaba. Sai su ce to yanzu tunda baka samu biya ba, to lokaci yaushe kwana nawa ka ɗiba? Sai ka ce na ƙara kwana 15. Sai su ce to wannan 15 ɗin shi ma a saye shi, sai a yi cinikinsa a biya. In za ka biya 510,000, sai a ce to 520,000 na wannan kwana 15 ɗin shi ma a matsayin an sayar maka shi a kuɗin 10,000. To wannan duka riba ce ita ma, da wannan suke amfani. Wannan kenan. Sannan kama abin da ya shafi ɓangaren wannan ribar, kaga abin da ke nunawa dai shine in ka duba abin da malamai suke so a kaucewa a ciki shine babu wata gudunmawa da aka ba gajiyayye a ciki, babu wani taimako da aka ba wa gajiyayye a cikin wannan uzurin, babu shi kwata-kwata. To shi ya saka lalle ne ya kamata musulmi mu kiyaye, mu kiyaye duk lokacin da aka ce abu kazan nan riba za ta shigo a ciki, to mu kiyaye ta. Akwai wani abu da ake yi da sunan loan. In an kawo shi da sunan loan, misali kamar wannan kofin a kasuwa ana sai da shi naira 10,000, kowa ya san kuɗin shi. To shikenan sai a ce to yanzu an kawo loan na kofi, an san naira 10,000 ake sai da shi a kasuwa, amma tunda an san kai dan albashi ne, sai ƙarshen wata kake da ɗan abin da zaka kashe kai uzurin gidanka da shi, wanda ba isar ka yake ba, sai a kawo maka loan ɗin wannan kofin, sai a ce to wannan kofin a loan ɗinsa 20,000 ne, tunda bashi zaka saya 20,000 ne, ƙarshen wata ka biya 20,000. In kuma wata biyu ne zaka biya to 30,000. Shikenan sai a baka kofin nan akan 20,000, ƙarshen wata sai ya kawo musu 20,000, in kuma wata biyu ne ya kawo musu 30,000, wanda ana sai da shi naira 10,000. To kaga wannan a musulunci haramun ne, sannan kuma riba ta shigo ciki, domin duk bashin da ya jawo wani amfani a ciki to ya zama riba, haka manzon Allah ya ce. To saboda haka ire-iren wannan shi ma sai a kiyaye. Wannan kaɗan daga cikin abin da ya shafi a ta'arif na shi riba kenan. Ita riba kuma laifuffukanta suna da yawa, kamar yadda insha Allah cikin karatu za mu kawo su. Ban sani ba ko kun buɗe layukan ko?
Eh, yanzu dai muna jiran izinin buɗe.
To bismillah.
To yanzu masu kallon mu da sauraron mu kwana da izinin fara tambaya, mai kira kai tsaye da wanda za su turo ta sako. Da dai sakonnin sun fara shigowa. A fara gabatar da abin nasu.
Eh, za a iya fara. Na.
To su akwai saƙon babai daga Inusari.
Na. Na.
Shi za mu fara da yake tambaya akan cewa, ya ce salam, barka da warhaka malam, muna godiya, ya gida, ya kwana biyu. Na sai ce malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana.
Amin, amin.
Muna da tambaya shine sai ce shin malam, kamar mutum ne yake da kuɗi sai ya zo, kamar mutum ne yake da kuɗi sai ya zo ya ara maka kuɗin, ka je ka ja jari, bayan wani lokaci sai ka zo masa da kuɗin shi da ya baka, sai ya ce kuɗin shi da ya baka, to da ka zo saboda ka ji daɗin abin sai ka ɗan ƙara mai wani abu daga cikin kuɗin, shi kuma ya karɓa ya godiya, bai ce komai ba. Ya ce to ya wannan ɗin yake, amma ba da sharaɗi suka yi ba misali da ya kawo kuma, amma shi ya yi ne saboda ya ji daɗi abin nan wanda ya bashi ya ji daɗi, saboda shi ma kuma gobe in ya zo ya ji daɗin karɓa.
To wannan malamai sun yi magana a kai.
Eh.
A misali in ka ba mutum bashi, sharɗi na bashi dai shine ku zauna ku yi magana, ina son bashin abu kaza. Misali in kuɗi ne, ina son bashin kuɗi miliyan kaza ko 100,000 kaza. To shikenan, yaushe za ka biya? Eh, zan biya shi kaza ga watan kaza. Kun san kwanakin, kusan cikin watan. Sai ku rubuta, sai a nemo shaidu su shaida, a nemi mai rubutawa ya rubuta. Ga mai ba da bashi, ga wanda zai karɓi bashi, ga shaidun da za su shaida, ga kuma mai rubutun da zai rubuta. An san iya yawan kuɗin da zai karɓa bashi, an san iya yawan kuɗin da kai mai bayarwa za ka ba da bashi. Wannan kaɗan daga cikin sharuɗa na ba da bashi kenan. Domin a ƙa'ida ma ai musulmai suka malamai suka ce bai kamata musulmi nemi bashi a hana shi ba. Wai inda musulmi zai nemi bashi a hana shi bashi, to akwai buƙatar ya kai ƙara gurin sarkin gari.
Na'am.
Ya je koka wa sarki cewa na tambaye bashi ban samu ba.
Na'am.
Shi ne ka'idarsa.
Na'am.
In kana da mai unguwa ya ka je ka sami mai unguwa ka ce to Ranka daɗe mai unguwa, ina ɗaya daga cikin talakawan unguwarka, amma na fa tambayi bashi an hana ni.
Na'am, a kai ƙaran wanda
Yana da dama musulmi ya nemi bashi bai samu ba, yana dama ya kai ƙara. Dole kuma mai unguwa dole shi kuma ya bincika, an abin ya fi ƙarfinsa sai ya je ya gaya wa na gaba da shi, kamar lawani kenan. Gaya wa lawaninsa cewa to fa a yanki na fa wani musulmi ya nemi bashi an hana shi.
Na'am.
Yi ƙoƙarin sa lawan, in bai yiwu ba shi ma kuma sai ya kai ƙara wurin hakimi. Hakimi, a yanki na an sama unguwar mai unguwa ne, an samu wani mutum ɗaya cikin musulmai ya nemi bashi wajen 'yan uwansa musulmai kaf bai samu ba. Sai ya ɗau mataki a matsayinsa na hakimi, in bai yiwu ba shi ma sai ya je ya samu sarkin gari.
Na'am.
Ya ce wa sarki, to fa ranka daɗe, a yankina da in ke hakimci akwai lawanin da ya kamun kukan cewa mai unguwarsa ya kamar kuka cewa ɗaya daga cikin talakawan unguwar ya nemi bashi gurin 'yan uwansa musulmai kuma sun hana shi.
Na'am.
Shi ne abin da sarki zai yi, shine sai aka ce a kira malamai, sannan sai a kira mutane na wannan yankin, sai a zauna da su, sai a bincika a gani shin talakawan ne suka samu matsalar in an ba su bashin ba sa biya, ko kuwa masu kuɗin ne suka zama marowatan da in an tambayi bashin ba sa bayarwa.
Na'am. Na'am. Sai an gano yadda za a magance.
Sai an gano Yawwa, idan aka samu fuska ɗaya da matsalar da ta shafe ta, talakawan ne in ka ba su sun zama maciya amana misali, ba fata ba, ba sa biya, to sai a musu wa'azi na rashin biyan bashi, a wanke musu zukatansu tas, a mai da su mutanen kirki. Ba zai yiwu a daina wa'azantar da su ba har sai zuciyarsu ta gyaru, ta karɓi cewa in ka karɓi bashi dole ka mayar. Haka in ko masu kuɗin ne suka zama marowatan da ba sa ba da bashi, su ma dole malamai su yi ta musu wa'azi. Dole sarki.
Zamantakewa dole sai da bashi, da mai badawa da mai karɓa.
Yawwa, dole ne wannan.
Na'am.
A zamanin Annabi ma an yi.
Na'am, na'am.
Sai a yi wannan masu kuɗin garin wa'azi na wannan yankin da suka hana bashi, a musu wa'azi sai an tabbatar zuciyarsu ta daidaita, zuciyarsu ta yi kyau. Sarki ya kira yau wannan malami wa'azi a kansu, gobe wannan malami wa'azi a kansu, jibi wannan malami wa'azi a kansu, kuma sarkin yana zaune a gurin, hakimin yana zaune a gurin, lawanin yana zaune a gurin, mai unguwar da aka hana wannan bashin shi ma yana zaune a gurin, mutalaka wannan unguwar suna zaune a gurin, haka masu kuɗin unguwar suna zaune a gurin. A nan za a gabatar da wannan wa'azi don a tabbatar an samu tazkiyar da masu kuɗi za su iya ba da bashi kai tsaye.
Na'am.
Mai karɓan bashi zai karɓi bashi kai tsaye.
Na'am.
Mai kuɗi baya shakkar in ya bayar za a hana shi, shi kuma wanda zai karɓi bashi baya shakkar in ya karɓa ba magana cewa ba zai mayar ba.
Na'am.
To dole a samu wannan.
Na'am.
To saboda haka idan aka ya tambayi bashi aka rasa, to dole talaka yana da wannan dama, musulunci ya bashi wannan dama.
Na'am. Na'am, na'am.
Yawwa, to shi mai wannan tambaya sai yake tambaya akan cewa ya ba da An bashi bashi.
Na'am. An bashi bashi. Yawwa,
da aka bashi bashi, ran da zai biya, sai kawo wani abu ya ɗaura a kai.
Yawwa, sai ya ɗora wani abu Kuma yayi ne saboda Na'am.
In babu sharaɗi. Sai malamai suka ce, a mazhabar Malikiya kenan, wasu daga ciki sun tafi akan cewa idan shi ne a karan kansa kawai, misali an bashi bashin miliyan 2, da ya tashi sai ya kawo misali kamar 200,000.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya ce, Alhaji, ga miliyan 2n nan da in ara. Ya karɓa, aka kira mai rubutu, shaidu suka shaida an da kuɗi.
Na'am.
Sannan aka yi cancel ɗin cewa ya biya bashi, ba bashi a kansa.
Na'am.
Mai rubutu ya tabbatar, ya goge wancan na bashi, aka tabbatar da ba bashi, ya biya.
Na'am.
Sai ya ɗauko 200,000, sai ya ce wannan 200,000 kuma Alhaji, daɗin da na ji ne, ba sharaɗi kamun ba, na ji daɗi da kamun haka, ga wannan 200,000 a raba wa yara a cikin gida.
Ne na baka. Na ji. Na'am. Gaskiya ne.
Sai ka ba, kaga zai ji daɗi shi Wannan malamai suka ce Yawwa, wannan malamai suka ce ya halatta, babu komai.
Zai ji daɗi. Kaga an ɗora 200,000 akan miliyan 1. Na'am.
To.
To amma shi ce ai ba saboda shi ya ba da ne saboda shi alhaji ya ji daɗi gobe in ya zo ya samu bashi cikin nabin.
Eh, in dai ba gaya mara ba, ba damuwa ai.
To.
Wannan wani abu ne na zuciya ai.
Na'am.
Amma inda ce ya ce masa na yi maka haka ne ba saboda gobe in na zo.
To na'am.
Ya zama cin hanci.
Sharaɗi ya shigo ciki.
Yawa, sharaɗi ya shigo.
Ko kuma shi mai kuɗi ya ce a na baka dai ka zo min da kaza saboda in ji daɗi goben baka.
Yawa, to shi ta wannan fuskar ma kawai yana nan akan riban ne saboda bashi ne wanda ya jawo amfani.
Na'am na'am.
Amma in ba wannan sharaɗin, babu tunanin hakan, ba komai.
Na'am.
Ka zo ka yi kyautatawar ka, ba komai, wannan yayi.
To Tambayar ba mai ta biyu.
Wallahu a'lam. Na'am.
Ya ce ya ga mutane idan suka karkaɗa riɗinsu suka ɗora a buhu suna zuba ƙasa a ciki.
Na'am.
To wasu kuma a ba zuba ƙasan suke ba, ba sa fitarwa. Kamar halin aiki ya kawo wannan ƙasar ba su fidda shi ba a ciki, haka suke zuwa da su ɗora a sikeli. Ya ce to wai shi wannan yana jawo riba ko yaya? Shi mai zuba ƙasa a cikin, wasu he suka ce musu a mai zubawan shine mai laifi, amma shi wanda ya zo da ƙasar shi ai ba kai ka zuba ba, ba ka fidda ba ne ba.
Haka.
Yawa, to wannan abin na hukuncin yake so ya
Duka ɗaya ne, in dai mutum ya san da ƙasa kuma ana karkaɗe ƙasar bai karkaɗe ba.
Na'am.
Ya sa da ƙasar dan ta yi nauyi, tunda nauyi ake duba.
Eh, na'am.
In an je za a ɗora a kilo ne a gwada nauyin riɗinka kafin a saya.
Eh, sosai. Sosai.
Kuma ba karkaɗe ƙasar ba saboda ƙasar ka batta ne da niyyar nauyi ya ƙaru, ko kuma ka ɗebi ƙasar ka zuba da niyyar nauyin riɗi ya ƙaru.
Na'am.
Wannan ana kiransa algishu.
Na'am.
Ya zama algishu.
Na'am.
Wanda na cikin abubuwan da ya kamata musulmi ya kiyaye a cikin saye da sayarwarsa.
Na'am.
Algishu su shine suka ce ka kawo wani abu wanda laysa min jinsihi, baya cikin jinsin abin, ka haɗa su. Shine ma suka ce kamar kal asal, kamar ka kawo zuma.
Na'am.
Sai ka sa masa alma, ruwa.
Na'am.
Kamar ka haɗa ruwa da zuma, kaga duka bana ganin kamar ruwa ne dukansu ba.
Na'am. Na'am.
In ka haɗa su dan zuman ka yi yawa, kai algus.
Na'am.
Haka kamar nono ka zuba masa ruwa dan ya ƙara yawa, kai algus. To haka in ka zuba ƙasa a cikin riɗi, kai algus dan yi nauyi, kai algus ɗin da zaka rasa ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Wasallam.
Shi ya saka manzon Allah ya ce man gashana falaysa minna.
Na'am.
Wanda ya mana algus baya tare da mu.
Na'am.
Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu a cikin kasuwa yana yawatawa, sai ya ga wani ya zuba kayan abinci, ka ce ko hatsi ko dawa ko shinkafa, yana aunawa ya sayar.
Na'am. Na'am.
Da manzo Allah ya zo ya ga abincin, sai ya sa hannun shi mai albarka a cikin abincin.
Na'am.
Da ya sa can ƙasa, sai ya ji ƙasan da lema.
Na'am.
A sama abu sharas, ƙasa kuma da lema.
Na'am.
Sai manzo Allah ya ce ma haza ya sahiba da'am, me awi me wannan kuma? Sai ce balal ne ƙasan, na bar na ƙasa ne da lema saboda na rufe shi da mai kyau, saboda in na bar shi a can ɗin hakan ba za a saye shi ba.
To na ƙasan jiƙaƙƙe ne.
Yawa, na ƙasan ɗanye ne.
Na'am, ɗanye ne.
Kamar shinkafa da bata bushe ba misali, sai ya lulluɓe ta da busasshe.
Na'am, eh. Da busasshe. Na'am.
Ana yi?
Ana yi.
To sai manzo Allah ce in kai haka kai algus.
Na'am.
Wanda ya algus kuma baya tare da mu, in ji
Na'am. Wato shi wannan na riɗi dai hukuncin algus ne a ciki.
Yawa, algus ne.
Na'am.
Algishu ya shigo.
Na'am, na'am.
Ba san algus a cikin harkar ciniki.
Na'am, na'am.
Sai manzo Allah ya ce me yasa ba za ka zuba ɗanyen a sama ba?
Na'am.
In an gan shi in za a saya a saya.
Na'am.
Saboda haka ba a yin haka, sa ƙasa a cikin riɗi ko a ƙi karkaɗe ƙasar a riɗin a kawo ta kasuwa, duka abu ɗaya ne, algus ne yin haka ya tuba.
Na'am.
In kai haka ka cuci ɗan uwanka haƙƙinsa.
Na'am.
In nauyin ƙasan ya sa aka baka kuɗi a kan kuɗin riɗi, to lallai yinin kiyama fa sai ka biya shi.
Na'am.
Allahu a'lam.
A wannan ba Allah kuma ya turo saƙon nashi ne ta saƙon murya na WhatsApp.
Na'am.
Inda yake tambaya akan riba ɗin shi ma.
Yau misali kamar masu Abdulmalik ne daga nan garin Gashuwa. Ina da tambaya ne akan maulidi na za a gaban Allah kai mu. Yau misali kamar masu karɓar loan, a ce ma abu misali a ce kamar 200,000 ne a cikin kasuwa, na gaskiya a doron kasuwa 200,000 ne. So amma ya ce akwai kamfanin da take ba da loan kaza kaza, amma hikima sai a ce to wannan abun fa za ka ba da 40,000 yanzu, sai a ce da sati za ka ringa ba da dubu kaza. Amma idan ka tsaya ka buga lissafi 200,000 za ka iya samun 220,000 ko da 40. To Wasu suna korewa su ce ba kuɗin ruwa ba ne, ya abin yake ne? Sai kuma tambaya ta biyu, kamar irin inshora da ake biya, a ce ma duk sati za ka ba da kaza, ko kuma in salarin ka ya shiga za a cire ma kaza kuɗin inshora, ko na gida ko na mota ko na iyalinka in ba su da lafiya. To shi kuma ya yake? A ce misali kana ɗaukan 100,000, to duk sati in kuɗin duk watan albashin ka ya za a ɗauka ma kamar naira 10,000. In aka ɗauki 10,000, wata mai zuwa ma 10,000.
In ka fahimci sai kai Bayani don
Misali kamar idan gidanka ya ƙone, ko in na gida ka yi kamar gidanka ya ƙone ko wani abu ya faru da gidanka, to su wannan inshora an ce su za su biya. To shi kuma kamar wannan shi ya shi ma tsarin shi yake? Masha Allah.
Wato Malam Abdulmalik ne ya ce daga Gashuwa. Shi yana tambaya ne akan loan. Kamar loan da ake ba da, ya ce a cikin kasuwa. Kamar a ce za a baka 200,000 bashi. To amma kuma idan aka zo misali za a ce ma ƙarshen sati za ka ba da kaza, ƙarshen sati za ka ba da kaza. Idan ka haɗa kwanakin da aka gaya maka ɗin, in ka ba da wannan kuɗaɗen, sai kuɗin zai tashi kaman in ka lissafa kuɗin zai tashi kaman 240,000 ko da 20 ya ce. Ya ce to kuma wasu sun ce ko riba ne, wasu sun ce ba riba ba ne, ya abin yake?
To wai akan me bayarwa?
Bashi ne na kuɗi. Bashi ne na kuɗi kawai ake ba da. Misali yanzu sai ya ce ga bashin naira 200,000, amma sati za ka ba da naira 10,000 duk ƙarshen sati. Yawwa, to kana ba da, kana ba da.
Misali, wannan bashin da aka yi na 200,000 misali.
Na'am. Na'am.
To an yi rubuce cewa wata 2 ko 3 za a biya?
Eh, an yi, wato wannan kwanakin.
Ma'ana an yi, ma'ana bashin yana nan ai.
Na'am. Eh, bashin yana.
Cewa wata 2 misali ko wata 3 an yi za a biya. Amma kuma kafin lokacin duk sati za ka ba da naira 200 ko 300.
Eh, A kuɗin bashin fa amma.
misali. Eh, shine a duk sati.
Eh.
To ma'ana wannan 200 ko 300 bashin ne kake biya?
Eh, bashin kake biya.
Bashin kake biya?
Eh, bashin kake biya.
To haka ne kuwa?
da in Ya, haka ne malam.
Ba yana nufin ribar kafa ce ba?
A'a, ba abin da ake dora a kai ba, a'a. Bashin kake biya, amma idan aka haɗa kwanakin bashin, abin da ka biya zai zama kamar 210,000 ko da 20.
Ya fi 200n dai.
Eh, ya fi 200.
Haka.
Yawwa, in an Yawwa, kwanaki.
za a ɗebi wasu kwanaki. Riba ce.
Na'am.
Sunanta riba, saboda ai manzo Allah ya ce duk wani bashin da zai jawo amfani.
Na'am.
Riba.
Oh, bashin da zai jawo amfani.
Riba ce kawai.
Kaga 200 ya jawo amfanin misali 20,000.
Yawwa.
Ko da ko 40 ma ya ce.
Yawwa. Yanzu misali kaga ai a wata ba sati 4 shine wata ba?
Na'am.
Wata 2 ba sati 8 ba?
Na'am.
Eh?
Na'am.
To sai aka baka 200,000 misali.
Na'am.
Aka baka 200,000.
200,000.
Ya aka ci 200,000 nan.
Na'am.
Duk sati ka biya 60,000.
Na'am.
Ka 60,000 misali.
Eh.
Eh?
Duk sati aka ce in ka 60,000.
Yawwa, 60,000.
Eh.
To kaga 60,000, in aka ce 60,000 a wata ne.
Na'am.
Kaga wata hudun nan.
A sati 4.
Sati 4.
Na'am.
Ka biya 240,000.
Yawwa, 200,000.
Maimakon 200,000.
Eh.
Kaga 240,000 haka ne ai?
Na'am, eh, ko 220,000.
Yawwa, tunda an ƙara dubu goma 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 ne ai.
Eh, haka ne.
Yawwa.
Eh, ya zama 240,000.
Yawwa.
Na'am.
To ka kai kama za ka kama an taimake ka ne.
Yawwa, eh, shine.
Ya zama riba a gun shi wannan wanda ya karɓa din, ya ci riba.
Na'am.
Sosai kuwa. Saboda an samu ƙari a ƙarshe na wani kuɗin da baya cikin bashin da ya bayar.
Na'am, wato Na'am, bashin ya amfana, ya ba da amfani.
Yawwa, ya zama riba ta shigo.
Na'am. Yawwa, tambaya.
Sosai kuwa.
Na'am.
Yanzu misali ƙarin bayani akan wannan.
Na'am.
Ai misali akwai wanda su kuma a amfani suke bayarwa.
Na'am.
A amfani, ban sani ba ko an turo ma tambayan ma.
Na'am.
Kayan gona.
A kayan gona. Na'am.
Yanzu misali akwai wanda shi in yana da hatsinsa da ya saya ya aje don ya tsada.
Na'am.
Kuma sai irin banan nan ta zo kayan ya ƙi yin tsada.
Na'am.
Shikenan sai wasu zo su ce to ina son ka ban bashin kayan nan naka. Tunda shi ya saya akan dubu misali kamar 50 50 a lokacin, ko ya saya 60,000 60,000.
Na'am. Na'am.
To yanzu kuma yana jiran ya kai 100 ya sayar.
Na'am.
To kuma yanzu kaya sai ya dawo 30,000 misali. Kaga akwai faɗuwar nawa a ciki?
Akwai 20,000.
faɗuwar 20,000. Ko 30 ma.
Na'am, na'am.
To da ka zo sai ya ce a wannan kayan ga yadda na saye su, Amma kuma yanzu ga a kasuwa ga yadda yake, sai ya ce maka zan sayar masu akan 60,000 yadda na saya.
Na'am.
Na sayar masu akan 60,000 yadda na saya, bashi lokaci kaza, kai kuma sai ka biya ni akan 60,000 ɗin.
Na'am.
Kai kuma ka ɗebi kaya ka je ka sayar akan 30,000 30,000.
Na'am.
Ka yi faɗuwar wajen 30,000 30,000.
Na'am.
Kuma yana jiran lokacin biyan bashi ya kawo masa 60,000 60,000.
Na'am.
Shi ma wannan bai yi ba.
Na'am, shi ma bai yi ba.
Bai yi ba.
Shi ma wancan dai wanda ya karɓi 200,000 yake biya lokaci zuwa lokaci.
yake biyan Yawwa, kaɗan kaɗan.
Na'am.
Maimakon cif cif sai yake biyan kaɗan kaɗan.
Na'am.
Har lokacin da zai gama biya.
Na'am.
Sai ga yayi oba.
Eh, kuɗin ya wuce.
Riba ce.
Na'am.
Shi ma wannan na biyun da an kawo kuma shi ma ba a san haka.
Na'am. Wato shi ita wannan bashin haga ya ja riba.
Yawwa.
Kuma Annabi ya ce.
Ya ce Bashin da ya biya jawo riba kawai riba ce.
na'am. Na'am. To.
Na'am.
Masha Allah. Tambayarsa ta biyun kuma yana magana ne akan inshora. Inshoran da ake biya duk wata. Ana ɗaukan, misali kamar ana biyan mutum 100,000. Shikenan sai gwamnati ta sa shi inshora. Duk wata za ta dinga ɗaukan 10,000 10,000 a kuɗin shi, ko dan ta ɓaci, ko lafiyan iyalinsa, ko gidansa ya ƙone, ko me. To shi me matsayin wannan shi ma?
Wannan ba komai ai, a cikin kuɗinka ne ake ɗauka ana ajiye maka.
Na'am.
In wani abu ya taso sai a yi maka a shi, maimakon a ce ka biya a lokacin, ko harkar da ya shafi asibiti, ko wani abu in ya taso za a yi maka da wannan kuɗin naka, babu laifi wannan.
Na'am.
Eh, babu laifi.
Me tambaya?
Na.
Wannan yana tambaya ne, Kinu daga Yunusari.
Yunusari.
Na.
Yana tambaya akan abin da ya shafi bashi da ake ci na MTN ko Airtel. Na shin Akwai riba da ake ci ne
Na layi.
Ya ciki.
ta wannan ɓangaren ko kuma babu riba ta wannan ɓangaren?
Na. To, kamar bashin da zaka ci Na MTN ko na Zain.
na MTN. Na kati ba.
Eh, to ya danganta.
Na'am.
In ka karɓi bashin, in ba ruwa a ciki ba komai. Misali in ba ruwa, in ba ƙarin wani abu.
Akwai ƙari.
In ka ci naira 1,000, in ka sa dubun za su ɗauka, ba damuwa. In ka ci 500, 500 na za su ɗauka, ba damuwa. Amma in ka ci bashin su 1,000, in sun tashi ɗauka za su ɗau 1,200. Mun gane ai.
Na'am.
Yawwa, to wannan riba ta shiga.
Ayya.
Bashin ya jawo amfani, saboda haka riba ta shiga.
Na'am, na'am.
Eh, ina fata mun gane. Saboda haka sai mutum ya bar shi.
So, na'am.
Eh, kar ka ci bashin, ka haƙura da bashin su, ba sai ka ci ba.
Na'am.
Amma in ba ruwa a ciki wannan zaka iya ci, ko na banki.
Na'am.
Ko na banki misali. In dai ka san akwai bashi, akwai riba a ciki, da Allah ka yi haƙuri.
Wato na banki in suka zo suka ce wannan shirin namu ba bashi a ciki.
Yawwa.
Yanda aka baka za ka maida, to ba damuwa.
haka Ba damuwa.
Amma suka ce za mu tallafa muku, amma abin da za mu cira kaɗan ne a ciki.
Eh, za mu biya masu aiki da waye a ciki, duk wannan kawai wannan loga ce ta halitta ma riba.
bashi ne da Na'am, na'am.
Loga ce ta halitta riba, kawai bar musu.
Na'am.
Yawwa, amma in bashi ne normal wanda aka sani, ku yi a rubuce, a yi komai.
Na'am.
In ka ci ran biya, in misali kuɗi na zai shigo sai ku ɗauka, shikenan.
Na'am.
Ba damuwa.
Na'am.
Amma a ce wai ka ci kuma ran biya su ɗau oba, ba a so, wannan riba ce.
Na'am.
Yawwa, ita kuma riba Annabi ya tsine mata.
Na'am.
Kuma ya tsine wa mai cinta.
Na'am.
Kuma ya tsine wa wanda ya wakilci aka yi ta.
Na'am.
Kuma manzo Allah ya tsine wa shaidun da suka shaida aka ci wannan riba.
Na'am.
Waɗannan duk manzo Allah da bakinsa mai albarka da tausayi da rahama, amma da haka manzo Allah sai da ya tsine musu albarka.
Na'am.
Shi yasa ba a, wato ba a buƙatar a yi marmarin riba ta kowace fuska.
Na'am.
Ƙofofi 73 ne da ita, kamar yadda manzon Allah ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aisaruha, mafi ƙanƙanta daga cikin 73 nan, kamar mutum ya zina da gyatumashi.
Ayya. Ash.
Mutum ya zina da mahaifiyarsa. Manzo Allah ya ce shine ƙanƙanuwar ƙofa a cikin 73 na alhaki. 72 duka sun girmi laifin zina da gyatuma.
Na'am.
Mahaifiyar mutum.
Na'am.
To saboda haka lalle ya kamata a kiyaye. Duk da haka manzo Allah ya ce fa inna arbar riba irdul muslim.
Na'am.
Sai ya ce mafi ribar riba kuma cin mutuncin ɗan uwanka musulmi.
Ayya, ayya.
Ka keta mutuncin ɗan uwanka musulmi. A riban ma ta fi kowace riba illa ita.
Ayya.
Na'am.
Masha Allah. Wato maganarsa dai ta abin nan din ba riba a ciki ko?
Wacce na inshora ba?
Eh.
Eh, babu wannan shi.
Na'am.
Dai a cikin kuɗinka ne, a albashinka za ke ɗauka ana ajiye wani abu.
Na'am.
Saboda misali in wani abu ya taso, za a taimake ka da shi.
Na'am.
Wannan ba komai.
Wato tambayar Abdulmalik ta farko dai akwai riba a ciki.
Yawwa.
Ta biyu babu riba.
Yawwa, babu riba a ciki.
Na'am, na'am.
Eh, in dai ba an sako ribar an ganta a fili a ciki
Na'am, na'am. Allah ya saka da
Ko a ce a ciki za a ɗau bashi.
Na'am.
An ɗau bashin kaza, ran da za a da maka da shi za a biya kaza.
Na'am.
In babu wannan a inshorar ma kanta.
Na'am, na'am.
Yanzu kamar banki ne za a kai kuɗi ka ajiye.
Na'am.
In ka kai kuɗinka ka ajiye, akwai lokacin da za a dawo maka da kuɗin. Sai a ce me ake yi? Sai a baka, a ce akwai interest ko?
Eh, akwai interest.
Yawa, misali in ka kai, in miliyan 10 ne ka kai, wataran sai a ce maka to ga miliyan 10 da miliyan 1 a kai.
Na'am.
Wannan miliyan 10 ta jawo miliyan 1.
Na'am.
To sai ka ajiye musu miliyan ɗinsu ɗaya.
A saving account kenan.
Yawwa.
Na'am.
Sai ka bar musu miliyan ɗinsu ɗaya, kai ka taho da miliyan ɗinka 10 ko 100 da ka ajiye.
Na'am.
Yawwa. Duk da cewa wasu malaman suna cewa a fito da shi.
Na'am.
In an fito da shi a je a yi wani aikin da ba na tsarki ba.
Na'am.
Kamar su kwashe kwalbati ko wani abu ko abin da ya kama da haka. A'a. In ba manta ba, ka wata hikaya da wadda kai kake ba mu ita.
Na'am.
Kake cewa wani mutum ya ajiye kuɗinsa a banki, ajiya ta kai ajiya. Har ta kai ga an samu interest na miliyan 70.
Na miliyan 70.
Banda farin kuɗinsa fa kenan. Ga interest na miliyan 70, masu banki da kansu suka kira shi.
Na'am.
Alhaji wane, ga fa kuɗin nan naka, ga su kuma sannan ga abin da aka samu na interest miliyan 70. An yi kaza da an yi kaza, ga miliyan 70 wannan taka ce.
Na'am.
Kaga sai ya karɓi nashi. To wannan miliyan 70 ɗin kuma sai ya fito da ita.
Na'am.
Da ya fito da ita, ya ji malamai suna cewa za a yi aikin wani aikin da ba na masallaci ko makaranta ko wani abu na addini ba. Aka ce sai ya samu malamai guda uku. Da wannan miliyan 70 ɗin ya danka musu, ya ce to wannan miliyan 70 interest ne na banki.
Interest ne.
Yawa, interest ne na banki, ga su.
Na'am.
Ni dai ba zan ci su ba tun malamai ku ce ga yadda za a yi. Ku ka sai da za ku yi da ita. Sai aka ba mutum uku wannan kuɗin. Aka ba su miliyan 70 a hannunsu. Kaga shi bai ci ba.
Bai ci ba.
Ya fito da su. To amma kai kana ganin misali wanda aka ba wannan miliyan 70 na mutum ukun nan, in ba Allah ya shiga lamarinsu ba fa.
Gaskiya kam.
A ce ba su ci wannan ribar ba.
Gaskiya kam.
Misƙala zarra zai wahala.
A wannan zamanin
Ba a rasa mutanen kirki. Ba a rasa na Allah duk lalacewar al'umma.
Gaskiya ne.
To amma a ƙarshe dai sai da aka gano cewa ɗaya daga cikinsu ne aka ce ko yana ƙoƙarin hawa mota ne ta miliyan 20 ko na mai kama da haka. To kaga wannan duka fito da shi ɗin shi ya kawo wannan illar ai.
Na'am, na'am.
Inda ya bar musu, ai ba abin da zai faru.
Na'am.
Inda ya bar musu, shi ba shi ya karɓa ba, shi ya ce a bashi ba.
Na'am.
Su suka nuna, ya ce a'a baya cikin kuɗi na, kawai bar musu. Ni shi yasa ni a tawa tafiyar ko a tunani na misali.
Na'am.
Yadda malamanmu suka nuna mana shine kawai a bar musu ɗin.
Na'am. To kuma malamai suna kawo hanzarin cewa kar a bar musu kuma su je su taimaki, a taimaki kafirai da su, su je su yi su makamai su shauran su cutar da Musulunci.
Dan a rusa musulunci. Ai musulunci ya fi ƙarfin haka ai.
Na'am.
Sama da shekara 1400 Allah ya wannan maganar.
Na'am.
Innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi. Ko? Fasayunfiqunaha summa takunu alaihim hasratan summa yughlabun.
Na'am.
Za a yi ta yi din dan yaƙi musuluncin, amma Allah ya ce ba za su ci galaba ba, kuma ƙarshe asara za su yi kuma a gallabe su.
Na'am, na'am.
Yawwa, al-islam shi alu ne wala yu'la alayhi.
Na'am, na'am.
Yawwa, ba a tunanin wai wani zai iya yaƙi da wata miliyan ɗinka 70.
Gaskiya.
Ya danne wannan musuluncin.
Na'am.
A yau ko gida, wani gida, ko gida ne kace zaka danne da miliyan 70, ai ka haɗa kanka da aiki.
Gaskiya ne.
Balle musulunci al-islam duniya gaba ɗaya.
Na'am, na'am.
Saboda haka ni dai a bar musu ɗin zai fi kyau. Kar ka fito da shi, balle ma ka je ka sa mutane a cikin shubha.
Na'am, na'am.
Na'am.
Yawwa, tambayar ta wannan ta fito daga jihar Kano. Shi ma ya yi wata murya ne, Malam Ali, wanda yake na a garin Sirena, ƙaramar hukumar Garko.
Na.
Yana ga tambayarsa.
Na malam, barka da safe, barka da wannan lokaci. Allah ya sa wannan zama da za a yi a zauna lafiya, a tashi lafiya. Dukkan abubuwan da wanda yake amfani da mu, Allah ya sa mu amfani da shi.
Amin ya
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya musu gafara.
Amin.
Tambaya ta shine akan maganar inda maudu'in ya zauna, an zauna ne akan maganar riba. Shi ka sai kaya kamar kimanin naira 10,000, wani ya zo zai saya, sai ka ce masa 11,000 na saya, shi ma wannan riba ce ko? Amma sai dai muna sauraron malam. Allah ya saka da alkai. Daga Aliyu Hassan Sarina, Kano, Garko Local Government. Allah ya sa a zauna lafiya, ta yi lafiya.
Amin ya rabbi. Ka fahimci tambayar Malam Ali?
Me yace?
Malam Ali yana tambaya ne akan kaman wai mutum ya sayi, kaman misali mutum ya sayi abu 10,000, da ya zo sai da ya ce ai shi ma 11,000 ya saye ta, daga nan kuma sai a ci gaba da kulla ciniki, ya yi ƙari akan kuɗin abin da ya saya. Shi ne yake tambaya yaya wannan.
Wannan ya sa ƙarya a ciki kenan.
Na'am.
Duk da wasu malamai sun ce riba ce, wasu kuma suka ce a ƙarya yi a cikin cinikinsa.
Na'am.
Yawwa, ƙarya kuma ba a so. Akwai irin su ana ce musu al-khilaba.
Na'am.
Al-khilabatu.
Na'am.
Shine ka saran baka, ka zo ka yi mutum baki cau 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 cau, ai na saya kaza ne amma zan rage maka kaza.
Na'am.
Na saya kaza ne zan rage maka kaza, a kaza yau zo mun kuma zan bar maka shi kaza. Ba a san haka.
Na'am.
Ba a san haka. A kiyaye wannan duka a cikin harkan kasuwanci.
Na'am.
Kawai abin da ake buƙata, in ka zo misali ka saya kayanka 10,000.
Na'am.
In ka zo sai ka ce na saya 10,000.
Na'am.
Kai kuma nawa ka saya? Wannan shine cinikin riba da ake faɗa.
Na'am.
10,000 na saya, to shikenan na saya 11,000 ko na saya 12,000. Wannan ka faɗi kayanka ne an baka riba ko? To wannan babu laifi. Amma sai su ma malami suka ce saɓanin hakan yafi.
Na'am.
Me ya saɓanin haka? Kawai ka kasa kayanka a kasuwa.
Na'am.
Ko ma nawa ka sayo kai ka sani, sai ka kayanka kuɗi kawai. In misali 10,000 ka sayo wannan kofin da shayin, sai ka ce to wannan kofin da shayin gaba ɗaya kuɗinsa 15,000.
Na'am.
Riban nawa ka ci?
Na'am.
Ka ci riban 5,000.
Na'am, na'am.
Yawa, to babu haramci a ciki.
Na'am.
Eh, ka ci riban 5,000, babu haramci a ciki. Kuma baka faɗi yadda ka sayo balle shi mai saya ya ce ka ɗora masa dogon riba.
Amin.
Yawwa.
Na'am.
Wannan shine.
Wannan shine amsarsa kenan. To kamar misali shi kawai mutum ya zo sai da kayan shi, ba buƙatar ya ce kaza na siya maki.
Yawa, akwai buƙatar haka.
Na'am.
Amma saɓanin sa yafi.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Akwai buƙatar haka, zaka iya faɗa mana cewa na saya 10,000, amma ba a so ka ƙara wani abu ko kwabo ɗaya kar ka ƙara akan wannan wannan goman da ka saya.
Na'am.
Kar ka ce naira 10,000 da kwabo ɗaya na saya.
Na'am.
Alhali 10,000 ka saya.
Na'am.
Ba a son ka ƙara wani abu. Ka faɗi gaskiyar ka in faɗan za ka yi.
Na'am.
In kuma ba za ka faɗa ba, saki kayanka a sake a buɗe kawai, mutum in ya zo ku yi ciniki ya saya ka sayar mar.
Na'am. Wannan kuma tambayar ta fito daga Malamin Kaila Idi.
Na.
Wanda shi ma yake tambaya ta murya ta WhatsApp, ya turo tambayarsa, ga tambayar da take.
Na.
Ita ce a akramakallah, ni kuma tambaya ta ita ce, a kamar mutum ne ya baka kuɗi akan ka je ka siya masa abu a kasuwa ko a shago. To ka je siyan abin sai aka ce ma naira 50,000 kuɗinsa kenan. Shi kuma wanda ya tura ka ka siya masa abu, ka kira shi ka gaya masa gashi fa an ce naira 50,000. To sai ya ce ma ka sayi abun a naira 50,000, ya baka kwaman ka siya. To sai kuma ka nemi ragi a gurin shi mai kaya akan 50,000 nan, sai ya rage ma misali kamar naira 1,000 ko 500. To wannan ragin da ya yi, idan ka riƙe 1,000 nan ko 500 ɗin nan, ta halatta a gare ka kai da ka riƙe, tunda shi mai wancan ya ce ka siya a 50,000 ɗin, kuma shi mai shago ka nemi alfarma ya rage ma 500 ko 1,000. Wannan 1,000 ka ci halak ɗinka ne ko kuma dai ka ci haram?
Na'am.
To shine tambaya ta kan makalla.
Na'am.
Malam, fatan alheri.
In na fahimce shi dai.
Na'am.
Misali tambayarsa dai shine an bashi, ko da yake maimaita mu ji.
A tambayar wato Shi Malam Mikail yana tambaya ne akan mutumin da aka aika shi kasuwa, aka ba shi kuɗi, kamar misali 50,000, ya je ya siyo abu kazan. Da ya je wannan abin aka ce eh, 50,000 ɗin ne. Sai ya ƙara kiran mai kayan.
Eh, wanda ya tura shi.
Yawan da ya tura, ya ce kayan na fa 50,000 ne. Sai mai kaya ya ce a ka siya wa 50,000 ɗin ne. Shikenan, daga nan bayan sun gama waya da wanda zai sai kaya Akan 50,000 50, sai ya nemi ragi a gun mai shago.
akan 50,000.
Shi ya rage masa 1,000 ce ko 500. To wai misali in ka riƙe wannan 1,000 ko 500 ɗin ya Eh.
Wannan dubu ɗaɗɗayan kenan yake nufi ba? Iya kasuwancinsa yasa aka rage masa.
Aka rage masa.
Ba a so, ba nashi ba ne. Na mai kaya ne. Yadda ya bugo ya ce mar kaya dubu hamsin hamsin ne.
Wato ba nashi ba ne.
Ya ce 50,000 50,000 ne.
Na'am.
Ya ce ka saya. To haka kuma in yi nemi rage aka rage, sitili ya bugo ya ce masa an samu ragin 1,000.
Na'am. Na'am.
Kaga ba mamaki ma ya ce a to a ƙaro kaza.
Eh, gaskiya.
Yawa, inda an samu ragin dubu dubu, a to a ƙaro kaza.
Tun da aka kira shi har 50,000 aka ce 50 50 ne aka tabbatar.
Yawa, to kuma sai ka kira.
In aka samu ragi.
Yawa, ya ka ce to gashi ba na ne mana ragi.
Na'am.
Ya mana ragi. Kaga in 50 ne ya ce a to a ƙara 50 ya zama 100.
Na'am.
Kaga an samu ragin 100,000 kenan.
Na'am, na'am.
In 1,000 ne.
Na'am, na'am.
Ko? To wannan 100,000 da aka samu ragowar 1,000, 100,000, ka dawo mar da su, sai ka ce to ga wannan 100,000 ragi ne na nema, in ma baka bugo ka gaya mar ba.
Na'am. Na'am.
Sai ka ce to ga wannan 100,000 ragi ne na nema.
Na'am.
Kuma aka rage 100,000 ga su.
Na'am.
Sai ka ɗauka ka bashi. In shi ne ya ɗauka ya baka a karan kansa, shikenan ka ci halas.
Wato ma'ana dai bai halatta in ɗauka bayan idonsa ba, bai sani.
Yawwa, in dai bai sani ba ka ci.
Na'am.
To ba halas ka ci ba.
Ayya. Na'am.
To sai kuwa mun gane ai.
Na'am, na'am.
Hanyar da in so kake ka ci halas ɗinta.
Na'am.
Shine misali ana sai da kayan 50,000 50.
Na'am.
Sai ya ce maka to yanzu nawa ake sai da buhun hatsi a kasuwar ku?
Na'am.
Sai ya ce ana sai da ita 50,000 50,000.
Na'am.
Sai ya ce to shikin 50,000 50,000, eh, to yanzu mu kuma in mun kai wuri kaza muna sai da shi 60,000 60,000.
Na'am.
To saboda haka yanzu 50,000 50,000 ba? Eh, to ka je ka siyo a 50,000 50,000 ɗin. Ka siyo a 45,000 5,000.
Na'am.
A ka siyo a 50,000 50,000 kai.
Na'am.
In ka zo ni kuma zan siya akan 51,000 ko 52,000 ko 55,500.
Na'am, na'am.
Zai ɗau kuɗin ya baka, ka je ka sayo.
Na'am. Sai ka zo.
Sai ka zo da kaya.
Eh.
Ga kaya na kawo akan dubu 50 na saya komai da komansa.
50,000 Kuma da kuɗinka.
Yawwa, da kuɗinka. Sai ce to ni kuma a gurinka na saya 55,000 5,000.
Na'am. Sai ya ɗauki 55,000 5,000 na sama ya baka.
Yawwa.
Dama kuɗi na shi.
Yawwa, shikenan sai ya baka wannan ribar da ya baka.
Na'am.
Shikenan.
Na'am.
Wannan ya halatta. Wannan kenan. Ko kuma tun kafin ka je siyo wannan kayan.
Na'am.
Sai ka ce alhaji mu a nan in dai za a aike mu fa dole sai an yi sau da an yi.
Na'am.
Ba a aiki ba za alhaji.
Na'am.
Sai an zauna an tabbatar cewa in za a je a siyo kaya kaza da kaza ana yin wahala kaza, kuɗin wahala ta kuma kaza ne.
Na'am.
To wannan ko nawa ka yanke mara ya baka.
Na'am.
Bisa yarjejeniya shikenan.
Na'am.
Ka ci halas.
Na'am.
Amma ba wannan ba, inda ta waccan fuskar tasa ce ta Malam Mika'il.
Na'am.
Da ya tambaya, to ba halaccin ka ci ka ci kuɗinsa, ka dawo mata su.
Na'am. Na'am.
An samu wani sahabin Annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ba shi dinare ɗaya ce je ka sayo min rago.
Na'am.
Ragon layya. Ya zo da safe aka yi ciniki rago dinare ɗaya aka saya. Da ya saye shi, ragon yana na ɗaure a tiken da aka saya. Bayan ɗan lokaci sai wani ya zo ya ga ragon ya mar.
Na'am.
Ina mai ragon nan? Ya ce gani. Nawa ragon nan? Ya ce ka saya dinare 2. Ya ce na sayar ma. Ya ce na saya. Ya ce an sayar ma. Ya sayar masa dinare 2. Kaga ɗazu ya saye shi dinare 1.
Na'am.
Yanzu kuma ya sai da shi dinare 2. An samu riban me?
Dinare.
An samu riban dinare 1.
Na'am, na'am.
Sai can da yamma kuma sai ya je ƙara duba ragon da ya fi wannan kyau iya cinikinsa, kuma sai ya siyo shi a dinare 1.
Na'am. Ga dinarinsa ɗaya da aka yi sautu, ga rago.
Ga rago.
Na'am.
Sai ya dawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Da rago na dinari 1.
Na'am.
Da kuma dinari 1.
Na'am.
Manzo Allah ce, ya aka yi haka, ka zo da dinari kuma ka zo da rago? Sai ce, ya Rasulullahi, kaji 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 yadda aka yi.
Na'am.
Saboda haka wannan dinari ɗayan riba muka samu, kuma kayanka ne, kuɗinka ne, ragonka ne, shi yasa na dawo maka da shi.
Na'am, na'am.
Aka ce manzo Allah sai ya sa mar albarka.
Na'am.
Ya ce Allah ya maka albarka cikin iya kasuwancinka.
Na'am.
Wannan sahabin aka ce ko ƙasa ya ɗiba ya sayar sai ya ci riba.
Na'am.
To kaga kenan ashe matuƙar sahabbai za su tsare amana haka.
Na'am.
Akwai buƙatar kenan ta kowace fuska mu ma mai koyi da su.
Na'am. Na'am.
Wallahu a'lam.
Masha Allah. To wannan ita ce tambayar Malam Mika'ilu da ya abin nan a kanta misali. Masha Allah. Masha Allah.
Alhaji Yaro Yunusari yana tambaya akan cewa.
Ga wani mai tambayar ma shi ta.
Na.
Shi ma ta abin nan ta wasu ne na murya.
Na.
Inda yake tambaya shi ma ga yadda yake tambayarsa.
Alhaji Yaro Yunusari yana tambaya akan cewa shi maganin feshi, irin maganin feshi ka karɓa ka ce za ka ba da da kaka. Misali ana saida naira 3,000, to yanzu a ce da kaka naira 5,000. To shin shi wannan shi ma riba ne malam? Shi ne tambaya na daga Yunusari, jihar Yobe, Alhaji Yaro.
To wannan kuma tambaya ta fito daga Alhaji Yaro daga Yunusari jihar Yobe, abin nan daga Yunusari jihar Yobe.
Na.
Inda yake tambaya cewa wai kaman irin maganin kwari da suke siya. Ce to mutum zai siya yanzu da damina, sai ce he da kaka zai ba da. To idan aka zo siya yanzu da damina sai a ce ma 3,000 3,000, kai mai ba da da kaka he dai da kakan ka ba da biyar biyar. Ya ce to ya wannan lamarin yake?
Ba a so.
Na'am.
In bashi ne 5,000 ba?
Na'am.
In bashi ne 5,000, in kuɗi hannu ne 3,000, ko ba haka ba?
Eh, kaman da damina ne yanzu za su karɓa kaman 3,000. To da kaka su ba da biyar biyar.
Shine ai.
Na'am.
In kuɗi hannu ne 3,000 ne.
Na'am.
Ko?
Eh.
In bashi ne sai kaka 5,000.
Eh.
Shine misalin ai.
Na'am, na'am, shine.
Ba a so.
Na'am.
Eh, ba a son haka.
Na'am.
Shi ma riba za ta iya shigowa, ai bashi ne jawo amfani.
Na'am, na'am.
Eh, shi ya saka su ma da aka hana suka ce zalika bi annahum qalu innamal bai'u mislu riba.
Na'am.
Shi yasa tun farko ma shi Allah ta'ala ya kafa doka mai ƙarfi, sai da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wa zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin.
Na'am. Na'am.
Ya ku waɗanda na yi imani, ku ji tsoron Allah.
Na'am.
Ku ji tsoron Allah. Sannan sai ya ce wa zaru ma baqiya min riba, ku bar abin da ya wanzu ya saura daga riban nan.
Na'am.
In dai ku mu'mine ne, abin da ya shafi riba kawai ku nisance ta kwata kwata.
Na'am.
Sai ya sa sharɗi ya ce in kuntum mu'minin.
Na'am.
Fa in lam tafa'alu.
Na'am.
In kuwa ba ku hannu daga cin riba ba, kuka gyaggyara kuna cin riban nan, kuka rintsa ido ko idon ku abu ɗaukaci ta.
Na'am.
Fazanu bi harbin minallahi wa rasuli.
Na'am.
To shikenan, ga takarda ta sanarwa daga Allah da manzon shi. Mai cin riba ya shirya, za su yi yaƙi da shi da kuma da Allah da annabi.
Na'am.
Ga Allah da annabi, ga shi mai cin riba.
Na'am.
Wai yaƙi ne tsakanin Allah da annabinsa da shi mai cin riba.
Na'am.
To ina mutum zai sa kanshi? Ta ya za ka yaƙi Allah? Ta ya za ka yaƙi annabi?
Na'am.
Kaga dai kawai ana so a nuna maka ne cewa za a maka lilis, a mai da mutum ba yadda yake kawai, sai yadda aka yi da shi.
Na'am. Na'am.
To shi ya saka Allah ya ce fa in lam tafa'alu fazanu bi harbi min Allah wa rasuli.
Na'am.
Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum.
Na'am.
La tazlimun wa la tuzlamun. In kun tuba shikenan ba komai, kan dukiyar ku na nan.
Na'am.
Amma babu zalunci, kar ku zalunci, kar zalunci.
Na'am. Wato dai kaga ba zai yi mutum a saida mai 3,000 da damina ya je da kaka ya biya dubu Na'am.
Yawa, wanda da zaka ne ƙwarai kuwa. Kaga dan me dole saboda tura birnin.
Na'am.
Shikenan. To kaga kenan ba zai yiwu a sayar maka shi akan 3,000 da damuna.
Na'am.
Da kaka kuma a ce maka ka ba da 5,000.
5,000. Na'am.
Bashin ya jawo jarra manfa'ata.
Na'am.
Yawa. Ba a so.
Na'am.
Saboda haka dole waɗannan duka sai Sai an kiyaye su.
Na'am.
A sayar masa kawai 3,000.
Na'am, na'am, na'am.
In kuɗi hannu ne 3,000.
Na'am.
In ma bashi ne 3,000 ne, da kaka ne zai biya wannan kuma ila ajalin ne.
Na'am.
Sai a rubuta da kaka sai ya biya 3,000 uku lokaci kaza. Shi ba za a ce da kaka ya zama juhul ba.
Na'am.
A ya zama an ayyana lokacin da kaka kaza ga watan kaza.
Na'am.
Ranan kaza zai kawo, kaza ga watan kaza zai kawo.
Na'am.
Wannan shine ka'ida.
Wato, sai wannan tambayar ta wannan matar da dai kila ba sai mun sa muryar ta ba, amma ta yi murya ne ko a sa.
Na'am.
Amma bai shafi maudu'i ba.
Na'am.
Abin nan, wata Sadiya sunanta daga Yola. Ta ce tambayar ta ba ta shafi maudu'i ba, amma kuma tambayan ya dame ta sosai.
Na'am.
Ta ce kafin ta yi aure ta san namiji.
Na'am.
To, ana nan lokacin da za ta yi aure ta yi jini ɗaya.
Haka.
Amma ba ta yi zaman istibra'i ba. Sai ta zo ta yi aure, kuma yanzu aurenta ya kai shekara 1. Ba ta haihu ba ko ciki babu. Amma kuma da ake ce mata ai tun da ba ta yi wannan zaman istibra'i ba, ba ta da aure. Kuma mijin da ta auren ba wancan wanda ya san ta ɗin ba ne. Wani ne wanda shi bai ma san ya ake ciki ba.
Na fahimce ta.
Yawwa, to shi tambayar ta.
wannan Ta yi auren kuma bayan wannan jinin bata san wani ɗa namiji ba ai. Bayan misali, bayan ka kunna muryarta ba. Bayan wannan jinin.
Na'am.
Bata ce ta ƙara sanin wani ɗa namiji ba ai. Kafin ta yi auren ta ce ta yi jini ba?
Ta yi jini ɗaya ta ce.
Na sai ta yi aure ba?
Eh.
Babu komai, auren ta yana nan.
Na'am, bata ce ta ƙara sanin wani namijin ba bayan jinin.
Auren ta yana nan.
Na'am.
Su ci gaba da zaman su, auren su yana nan.
Na'am.
Matuƙar ta tuba daga wannan abin.
Na'am. Na'am.
Kafin ta yi auren ta tuba.
Na'am.
Ta zo ta yi auren ta babu komai.
Na'am.
Inda wani zai nuna wa shi wannan mijin ma cewa wannan matar fa ga tsohuwar wadda ka aura fa misali.
Na'am, na'am.
To shi mai laifi ne, shi ne mai laifi.
Na'am.
Sai na Umar har bulala yake mutum akan irin wannan.
Na'am.
Ka zo ka tona asirin mace bayan ta yi aure a ce ai kaza kaza ce.
Na'am.
Ba a so a musulunci.
Na'am.
In ta yi auren ta, matuƙar a lokacin aure a ƙa'ida su suna irin gwaje-gwajen nan na gano akwai cuta ko babu, ko da ciki ko ba ciki.
Na'am.
Wannan wani abu ne wanda ya shafe su misali. Amma dai a shar'ance tunda har ta yi jini, yin jini shine istibra'in.
Na'am.
Ta yi jini, ta yi tsarki, shikenan kawai.
Na'am.
An san cewa bata ta da ciki ba.
Kuma a bayan kafin mijin ya aure ta wani namijin bai san ta ba.
Yawwa, wannan shine ka'ida.
Na'am. Wato auren ta yana nan dai ba Na'am.
Auren ta yana nan. Akwai abubuwan da za a kiyaye, duk da ina ga ya zo ƙarshe ƙarshe ko?
Na'am, eh, an zo ƙarshen abin nan, lokacin ya yi.
To, akwai abubuwa da ya kamata a kiyaye a cikin abubuwan da suka shafi kasuwanci.
Na'am.
Irin su tadlis, kitmanul aibi, Algishu mun yi bayani akan shi.
Na'am. Na'am.
Tadlis shine ɓoye aibin kaya.
Na'am.
Algishu shine wato haɗa kaya da wani abu da ba jinsinsa ba.
Na'am.
Akwai kilaba, shine wato kamar na sayi shi kaza, zan rage maka kaza, saran baka, ka sari mutum da baki har sai ya saya, alhali ba hakan bane.
Na'am.
Irin su yaudara, kadi'a a cikin zance, ka yaudara mutum yadda sai ya sayi wannan kayan naka.
Na'am.
Irin su kitmanul uyub, ka ɓoye aibin kayanka.
Na'am.
Abu kaza yana da aibi, sai ka ɓoye, wanda in ka ambaci wannan aibin farashin kayan zai ragu ko kuma kasuwar ba za ta yi kyau ba. Duka wannan sai ka bayyana wa mutum.
Na'am.
Irin su ka kawo mai kyau da mara kyau ka haɗa, sabo da tsoho ka haɗa, tsohon shinkafa, busasshen shinkafa da ɗanyen shinkafa ka haɗa su ka sayar.
Na'am. Na'am.
Shi ma wannan duka mun yi bayani a kai.
Na'am.
Irin wannan duka sai a kiyaye.
Na'am.
Musulmi ya zama yana kiyayewa daga shigowar riba ko shigowar haramun cikin harkarsa.
Na'am. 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 Na'am.
Shawara ta ƙarshe shine cikin wannan zaman namu kenan.
Na'am.
Akwai buƙatar musulmi kar ya zama rago.
Na'am.
Kamar yadda muka faɗa da farko.
Gaskiya ne.
Yawwa, da Allah, ko noma ko kiwo ko kasuwanci, ya zama kana yin ɗaya daga cikin waɗannan.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Tabbatar kana da income, wani abu da zai ke shigo maka na kuɗi.
Na'am. Na'am.
Shine zai sa ka kiyayi cutar jama'a.
Gaskiya ne.
Matuƙar kana da hanyar da kuɗi zai shigo maka, noma kake yi ko kiwo kake yi ko kasuwanci kake yi, to ba za ka yi sha'awar wani ka cuci wani ba.
Na'am, na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Saboda yanzu ka tsaya da ƙafafunka.
Na'am.
Inda misali dukkanmu mun zama haka, ai za a rasa ma wanda zai je fashi da makami, ko ya je kidnapping, ko ya je wani abu mai kama da haka.
Alfarma Annabi, na'am. Na'am.
Saboda duk abin da mutum zai yi ba don kuɗin ba ne, to kana da abin da in kai zai kawo maka kuɗi.
Na'am.
Shikenan, shugabanni abin da za su yi shine su kuma su taimakawa mutane ɗin don su tsaya da ƙafafunsu su yi noma, ko su yi kasuwancin, ko su yi kiwo ɗin.
Na'am. Na'am.
A taimaka musu ta wannan ɓangaren.
Wata ran ina jin shi ma wata hikayar ka da kake bamu, wata ƙasa da ta tallafa mutanenta akan abin da ya shafi kiwo.
Kiwo.
Kaga an ce sanuwa ce guda ɗaya za a baka.
Sanuwa ƙwaya ɗaya.
Kwaya ɗaya na an baka, kuma gwamnati kullum za ta zo ta tatsi Galan nawa ne?
galan 4. Galan 4.
Galan 4, lita 20.
Lita 20.
Kullum za ta tatsi lita 20. In ta tatsi lita 20 ɗin nan, lita 5 naka ne. Kuma wannan lita 15 ɗin ita za ta saya.
Na'am, eh.
In ta tafi da shi,
ita in ta zo, wato za ta ɗauki wannan galan ɗin sai ta baka.
Za ta baka naka ne.
Eh, wannan galan ɗin.
Sannan lita 15 ne kuma har yanzu 60 naka ne, ita za ta saya.
Still za ta siya.
In ta saya kuma kuɗin naka ne.
Eh, kuɗinka ne.
Za ta ajiye maka shi.
Eh, za ta ɗauki kaman wani abin da misali zai ishe ka kashe wani, sai ta baka.
Sai ta baka.
Sauran kuma sai a je a sa a cikin inshoran da ake
A sa akawun ɗinka a ajiye. Akawun ɗin gwamnati wanda naka ne.
Yawa, wanda naka ne, wanda ake wa yara makaranta, rashin lafiya, wani waye da shauransu.
biya Sannan ga sanuwarka.
Eh, ga sanuwarka.
Sannan ga nono kullum lita 5. Wannan lita 5 ɗin kansa in zaka sayar ya ishe ka.
Ya ishe ka.
Sha'aninka na yini To yanzu in hukumar mu tana ɗaukar irin wannan local government by local government, state by state ana yi, za a rage matsaloli da yawa.
gaba ɗaya. Na'am. Na'am. Rage, akwai matsaloli da yawa kuma za a rage su.
Yawa, to saboda haka mutane su kula, a nemi na kai, kar a zauna haka.
Na'am, na'am.
Duk wanda ka ji ya zama wani abu, to sai da ya ɗan sha wahala.
Na'am.
In ka ji wani aka ce ba banza ba.
Gaskiya ne.
Ko a ilmance wai masu hikima suna cewa man zanna annal izza yulfa bila ana, faqad shabahal majnuna fil aqli fakhburi.
Na'am. Na'am.
Wai duk wanda yake tunanin zai samu wata izza da buwaya ba tare da wahala ba, to lalle wannan mutum yayi kama da mahaukaci.
Na'am. Na'am.
In zaka ba da labarin mahaukata, to ka sa shi a ciki.
Na'am, na'am.
Yanzu misali in muka ɗauki irin su Malam Isyaku Rabiu Khalifa, Allah ya ji kanshi da gafara.
Allah ya gafarta masa.
Kaga malami ne.
Gaskiya ne.
Kuma mai kuɗi ne. Alaramma ne, mahaddacin Alkur'ani.
Na'am.
An yi lokacin da aka ce in kaga Malam Isyaku Rabiu a waje a falon shi, ya fito cikin jama'a, to yayi sauka ta Alkur'ani.
Masha Allah.
Yayi katama kafin ya fito.
Na'am.
Kaga wannan himma ce. Kuma yana da allansa wanda ake rubuta masa, ko rubu sumuni ne ko rubu ne, kullum sai ya karanta, kullum sai an rubuta.
Na'am.
Kaga wannan himma ce ta samun izzar. To haka hatta a kuɗin, sai da ya kai fagen da wani mutum aka ce ana bin sa miliyan 12.
Na'am.
Miliyan 12 ake bin sa irin na wancan lokacin. Ya zo gun shi, miliyan 90 kai.
Na'am.
Ya zo gun shi malam ɗin, suka zo da ɗanki cewa ga abin da ake bin wani. Aka nuna mar takardar, sai ya ce wa ɗan, "Je ka ɗaki wuri kaza, akwai kuɗi kaza, ka ɗauko." Ya ɗauko miliyan 12 ya zo da shi, sai ya ce ba shi. Da ya bashi miliyan 12, sai ya ce kuma bashin da ake bin sa na 90 ɗin an yafe mar.
Na'am.
Wannan 12 kuma ya je ya ja Ya je ya ja jari.
Ya ƙara jari. Na'am, na'am.
To da Allah in babu za a yi wannan?
A kai kai na.
Mu dubi irin su Aminu Dogo da ya rasu kwanan nan, Allah ya ji kanshi da gafara.
Na'am.
Bawan Allah, kaga a cikin irin alkhairan da suke yi a irin hikayar da ake bayarwa tashi, an ce akwai lokacin da ya ware mutum 100 ya saya musu gida.
Na'am. Na'am.
Mutum 100 aka saya musu gida, kuma aka ba su abin da za su riƙe kansu da shi.
Na'am. Gaskiya ne.
To yanzu kaga irin wannan in babun ai ba zai yi.
Ba zai yi ba gaskiya.
Saboda haka a ba da himma, kowa ya ringa jin yana so ya zama kamar haka.
Na'am.
Kowa ya ringa jin yana so ya zama kamar haka.
Gaskiya ne.
Masu ƙananan ƙarfi a taimaka musu.
Gaskiya ne.
A ɗaga su, a tallafa musu, a shiga abin nan, a shiga hamatarsu, a ɗaga su.
Na'am, na'am.
Kada ɗan uwanka ba shi da shi, jarinsa ya yi ƙasa, ya tashi sai da gidansa ko ya tashi sai da shagonsa kawai don ka tashe shi a gurin ka saye, kar a yi haka.
Na'am.
A tallafa mar ya ci gaba da kasuwanci matuƙar kana da shi.
Na'am.
Wannan shine zai sa mu ma sai Allah ya tallafa mana.
Na'am.
Ina fatan za mu kiyaye irin waɗannan abubuwan, kuma za mu himmatu wajen neman na kai.
Na'am.
Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu subati, Allah ya ƙara mana arziki, Allah kuma ya ba mu arzikin da zai amfane mu, ya amfani al'umma, ya amfani iyalanmu da zuri'a gaba ɗaya.
Amin, amin. Amin, amin. Amin, ya
Muna roƙon Allah ta'ala ya yi mana talauci da ƙuncin sai mana arziki mai ɗaurewa.
Amin, ya Rabbi.
Albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙasar mu Najeriya, Allah albarkace ta, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Jihar mu ta Yobe, Allah albarkace ta, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, sauran jihohin mu gaba ɗaya.
Amin.
Muna roƙon Allah ta'ala, Ubangiji ya Allah, wannan ƙaramar hukuma ta Bade, muna roƙon Allah ta'ala Ubangiji Allah ya ƙara wannan ƙaramar hukuma albarka, garin Gashuwa, garin Bade. Allah ya ƙara wannan gari albarka, Allah ya ƙara wannan gari alkhairi, Allah ya ƙaro mana lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Allah ya taimaki kowa akan sana'arsa ta arziki, kasuwancinmu, gonakinmu, Ubangiji Allah sa albarka a ciki, na tudu da na ruwa da na shinkafa duka da na rani da ake, Ubangiji Allah sa albarka a ciki. Allah kuma ya sa albarka, ya tsare daga dukkan abin ki, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحاج, السلام عليكم.
Malam, muna godiya sosai da wannan shiri, kuma masu sauraro suna karuwa da shi sosai insha Allah. Yanayi na lokaci za mu dakata a nan a cikin shirin mu tambaya da amsa, wanda a Gwani Haruna Gasho yake gabatarwa duk sati sau ɗaya. Muna baiwa wanda ba su ji amsan tambayoyinsu ba haƙuri saboda yanayi na lokaci. Insha Allahu in Allah ya kai mu mako na gaba kuma sai mu fara da su. Saboda haka kowa da kowa muna mai fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.